Duk wanda za a ɗauki kuɗi a bashi ya yi zaɓe bisa wannan kuɗin nan, ya ha'inci Allah, ya zalunci al'umma, don ba ƙaramin zalunci ba ne ba, ya cika cikakken azzalumi. Yayin da ka zaɓi wanda ka zaɓa, Allah Subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka me isa ka zaɓi wane. Ka tabbatar kana da amsa, gamsasshiyar amsa da za ka ba wa Ubangiji. Shawara dai a nan wurin guda biyu ce, amma bacin shawara kuma zan yi jan kunne sosai gare ni da kuma ragowar 'yan uwa. Na farko, mu sani shi addini, mu musulmai ne, musamman mu musulmai. Addinin Musulunci ba inda bai shiga ba. Kuma a Musulunci duk abin da ka yi sai an tambaye ka me isa ka yi, sai an maka hisabi. In hukunci aka yi sai an maimaita shi. To therefore mu sani, yayin da ka zaɓi wanda ka zaɓa, Allah Subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka me isa ka zaɓi wane. Ka tabbatar kana da amsa, gamsasshiyar amsa da za ka ba wa Ubangiji. Idan ka gaza, ka jefa mutane cikin musifa, to a wannan lokacin kai da kanka za ka tsinci musifar a hannunka. Wannan kenan. Duk inda jam'iyya take, duk inda suke koma, su koma nan, su bar nan wurin, su tashi daga wannan jam'iyyar su shiga wannan, kuma su fita su shiga wata, wannan duk ba shi ne matsala ba. A'a, abin da yake mai muhimmanci shine wa za ka zaɓa, yaya nagartarsa take. Idan ka bi mutum ka zaɓe shi bisa nagartarsa, to ka ga kana da dalili za ka ga Ubangiji. Amma ka ce Allah ni na zaɓi wane ne saboda jam'iyya kaza, to jam'iyya wannan ba hujja ba ce ba. To wannan shine shawarar da nake bayarwa. Sai kuma a jan hankali ga masu mummunar aƙida, mummunar al'ada da suke cewa ba za su yi zaɓe ba, ko kuma a'a za su yi zaɓe amma ba su da ra'ayinsu, ƙuri'arsu ta siyarwa ce. Ma'ana wanda kuɗi ake ba su. Duk wanda za a ɗauki kuɗi a bashi ya yi zaɓe bisa wannan kuɗin nan, ya ha'inci Allah, ya zalunci al'umma, kuma babu wata kalma, in akwai kalmar tafi zalunci wannan su ita ce kalmarsa. Don ba ƙaramin zalunci ba ne ba, ya cika cikakken azzalumi ya zaɓa kansa da jama'a da za su ta fama tsawon lokaci, wannan ba ƙaramin zalunci ba ne ba. Ɗaya daga cikin illar karɓar kuɗi a nan wurin shine gurɓatattu marasa daraja da mutunci su ne za su zo domin me suna da kuɗi su ba da a zaɓe su ba tare da suna da inganci ba. Wannan shi ya sa idan aka zo aka yi zaɓen, idan suka tafi ba za ku ƙara ganin su ba sai bayan wata shekara 4 sannan su dawo, saboda sun san ku jahilai ne, sun san ku matsiyata ne, talakawa ne, sun san ku mahaukata ne, sun san mafitar ku shine kawai jakar hatsi. Sun mai da ku dabbobi kaji kenan, daga sun zo daga sun watsa kun bu kun tsatsaga abin da ku tsatsaga shi kenan. Idan aka gama zaɓe in ya ɗaure jakarsa ya tafi ba za ka ƙara ganin shi ba sai bayan shekara 4. Idan aka kira shi aka ce honorable an mana rasuwa ko mutu ko biki ko ba lafiya, ba zai zo ba, ba zai taimaka ba. Dalili shi ma ya san ba dan Allah kuka zaɓe shi ba, ya san don kuɗin shi kuka zaɓe shi. Sai ce a'a, don kuɗi na kuka zaɓe ni, kuma idan lokaci ya zo zan ƙara zuwa da kuɗin nan nawa, ni na san dole sai an zaɓe ni saboda kuɗi. Kuma ɗaya daga cikin illar hakan shine ɗan siyasa zai ƙara dage wurin sata sosai da sosai. Dalili kuwa a nan wurin shine ya san da wannan kuɗin da ya sata da shi za a zaɓe shi, dan shi za a zaɓe shi. In har babu wannan kuɗin ba za a zaɓe shi ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da isa za ka ga a yanzu ga mutane nagartattu, ingantattu a cikin al'umma, amma saboda ba su da kuɗin shi yasa siyasa take musu wahala. To amma idan muka yi ƙoƙari muka sauka daga kan wannan mummunan ɗabi'a, muka hau kyakkyawar ɗabi'a, tarbiyya wadda za muke zaɓe bisa dalili, bisa hujja, kuma hujja ta Allah, ta nagarta, ta dan mutum ya cancanta, to wannan shine abin da zai ɗan taimaka wa al'umma, kuma abu ne wanda kana da cikakkiyar amsa da za ka ba wa Ubangiji ranar gobe ƙiyama.